Sanatocin Arewacin Najeriya sun ƙyamaci tura sojoji Jamhuriyar Nijar. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Sanata Kawu Sumaila ya ce jihohin Arewacin Najeriya bakwai ne ke da matuƙar kusanci da Jamhuriyar Nijar, don haka tura mata sojoji zai yi tasiri ga yankin. An rawaito cewa Majalisar Dattawan Arewacin Najeriya sun nuna adawar su da yunƙurin ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka, wato ECOWAS, na yin amfani da ƙarfin soji akan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar. Sun bayyana haka ne ranar Juma'a yayin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rubuta wasiƙa ga Majalisar Dattawan ƙasar yana neman amincewarta don ɗaukar matakin soji kan dakarun da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum a makon jiya. Shugaban ya kuma nemi izinin ɗaukar wasu matakai, ciki har da katse wutar lantarkin da Najeriya ke baiwa Nijar ɗin. Shugaban Majalisar Dattawan ƙasar Godswill Akpabio ne ya karanta wasiƙar da Shugaba Tinubu ya rubuta majalisar a zaman da ta yi a ranar Juma'a. Ya aike da wasiƙar ne bayan rashin nasarar tawagar da ƙungiyar ECOWAS ta tura Nijar don tattaunawa da sojojin ƙasar don mayar da Shugaba Bazoum kan mulki. An yi amanar cewa ana tsare da Bazoum a fadar shugaban ƙasa, har yanzu yana tsare ba tare da an sake shi ba. Wannan bayani ya tabbatar da cewa abin da ya shafi Nijar zai iya shafar Najeriya. Wannan dalilin ya sanya al'umma da dama suke tofa albarkacin bakinsu, kuma suke ganin cewa wannan al'amari ya kamata a tsahirta haka domin gudun kada a haifi ɗan da ba shi da ido. Sai dai a taron da 'yan majalisar dattawan na arewacin Najeriya suka yi, sun ce ya kamata a yi hattara game da yunƙurin tura sojoji Jamhuriyar ta Nijar. Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, kakakin 'yan majalisar dattawan arewacin Najeriya, ya buƙaci ƙungiyar ta ECOWAS ta ci gaba da tattaunawa da sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum har a gano bakin zaren. Ya ce alaƙar arewacin Najeriya da Jamhuriyar Nijar daɗaɗɗiya ce ba dai da bai kamata a rusa ta ta hanyar shigar da sojojin ECOWAS ƙasar ba. Sun ƙara da cewa Jamhuriyar Nijar ta baiwa 'yan gudun hijirar Najeriya mafaka yayin yaƙin Boko Haram, kuma yanzu haka dubban 'yan Najeriya ne ke ci gaba da samun wurin zama a Nijar. A cewar su, duk wani abu da zai haifar da yaƙi da Nijar zai sa arewacin Najeriya ta hargitse. Jihohin arewacin Najeriya bakwai ne ke da iyaka da Jamhuriyar ta Nijar, don haka tura mata sojoji zai dagula lamura a yankin, a cewar Sanata Kawu Sumaila. Su ma wasu malaman addini na yankin arewacin Najeriya sun yi gargaɗi game da ɗaukar matakin soja kan Nijar ɗin, inda suka bayyana cewa hakan zai iya yanke hulɗa. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun yanke alaƙa da diflomasiya ta Najeriya da Togo da Amurka da kuma Faransa. Najeriya ta katse wutar da take baiwa Nijar, lamarin da ya jefa wasu ɓangarorin ƙasar cikin duhu. Nijar ɗin dai na sayan kashi 70 cikin 100 na wutar lantarkin daga kamfanin wutar lantarkin Najeriya. A ranar Alhamis, tawagar da Shugaba Tinubu ya tura Nijar ba ta samu ganin shugaban sojojin da suka yi juyin mulki da kuma hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum ba. Tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar ne ya jagoranci tawagar. Najeriya, ƙasa mafi yawan al'umma a Afirka, ita ce ke riƙe da shugabancin ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS kenan, wadda ta ƙaƙaba takunkumi kan ƙasar ranar Lahadi. Sai dai kuma Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ƙungiyar ta ECOWAS za ta yi iya ƙoƙarinta na ganin cewar an sasanta rikicin cikin lumana, amma ƙungiyar za ta iya ɗaukar matakin soja a ƙarshe idan sauran matakai suka ci tura. Jagororin juyin mulkin Nijar sun yi gargaɗin cewar za su mayar da martani mai ƙarfi kan duk wani matakin sojin da aka ɗauka a kansu. Domin samun sauran shirye-shiryenmu, sai ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a tashar mu ta ARA Digital domin samun labarai sababbi da ɗumi su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.